Wasu al'ummomi kenan mazauna unguwar Gaci a cikin ƙaramar hukumar Kankiya da ke jihar Katsina, arewa maso yammacin Najeriya. Su dai waɗannan bayan Allah na zaune a cikin tsaka mai wuya saboda fargabar rasa muhallansu da suke zaune ciki tare da iyalansu, inda suke zargin kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na Najeriya wato TCN a ƙoƙarinsa na inganta ƙarfin wutar lantarki da kafa manyan turakuna na ƙarfe a cikin gidajensu tsawon shekaru 8 zuwa 10 kenan ba tare da biyan su kuɗaɗen diyar wuraren yadda ya kamata ba. A yanzu haka dai kimanin gidaje sama da 300 ne a cikin wannan unguwa aikin ƙara ƙarfin wutar ya shafa, kuma da yawansu talakawa ne marasa ƙarfi, ciki har da masu buƙata ta musamman. Amma kuɗaɗen diyar da aka biya su sun bayyana cewa wasu ko fili ba za su saya masu ba, ballantana har a kai ga gina gida.
A gaskiya da aka yi an biya, amma mu dai da aka ba mu kuɗi ba su yi mamu ba. An ba mu kuɗi ne domin ba a ba mu haƙƙinmu ba, ba su ishe mu ba. An ba da kuɗi 'yan kaɗan wanda ko rabin gidanmu ba su kai ba.
Aka ba 30,000, 22,000, 18,000, 13,000, duk a matsayin an biya su gidajensu. Yaushe ka sai siminti, yaushe ka sai bulo, yaushe ka sai kwano, yaushe ka sai katako, ka biya lebo masu aiki, har ka zauna ka rayu ciki.
Hassana Nuhu wata uwa ce da take da 'ya'ya bakwai da mijinta ya mutu ya bari. Ta ce ita gaba ɗaya ma an ce ba a ga sunanta ba a cikin jerin waɗanda za a biya diyar, duk da kuwa ƙaton ƙarfen wutar lantarki da ta ce ya ratsa ta tsakiyar cikin gidan nasu da suka gada ita da 'ya'yanta.
Ni cewa aka yi ma ba a ga sunana ba, da gado na da na marayu ko ɗaya, kuma tawa ma aka yi man a cikin wurina. Kuma an ma gina tawai tana tsaye, amma ba a ma ga sunana ba ne.
To yanzu haka kenan idan an tada ku ya za ku?
To ina za mu je? Ta ma neman abin da za mu ci mu muke yi. Na yanzu ma na anjima ma in mun ci na yanzu ma na anjima muke nema.
Salisu Bello wani bawan Allah da yake da lalurar gani, shi ma yana cikin mutanen da ke fuskantar wannan matsala. Ya ce an ba shi kuɗi naira 66,000 kacal a matsayin diyar gidajen shi biyu, gashi kuma yana da iyalai kimanin 20 a ƙarƙashinsa.
Je na biyu abin da aka ba 66,000, 66,000, kaga ya zama 30,000 30,000 kowane gida.
To ya yanayin darajar gidajen ka yake?
Gidaje na kowane ɗaki, kowane gida na ɗaki huɗu, kwano ne sama da siminti na shafa na lalaba na shafa.
A yanzu haka dai wasu daga cikinsu saboda yanayi na rayuwa babu komai a cikin kuɗin da aka ba su, wasu kuma sun ce an bar su da riƙon takardu a hannu, kuma daga ƙarshe ma an ce ba gidansu ba ne, na wani mutum ne daban.
Tun shekara 13 da ta wuce. To lokacin da aka zo daga ƙarshe aka yi verification, na je an bani takarda ta kuɗi 900,000 da naira 200,000, abin da za ka a takardar nan aljihuna, amma dai ban ji alert ba. Saboda haka na je da bincika aka ce ba gidana ba ne, ba gidan wani ne.
Gidana tsawon shi ƙafa 135 tsawo, faɗi ƙafa 75. Sannan ina da ɗaki aƙalla 12. To abin da aka bani in samu hili mai wannan tsawon a cikin gari, to gaskiyan magana ba su sai mani hilin bare su maida mani ainihin structure da ainihin aka ansa mani.
Duk wata hanya dai da mutanen nan za su bi domin isar da ƙorafinsu sun bi ta, kamar yadda Habibu Kamilu Kanke ya bayyana mana. To amma dai a cewarsu har yanzu babu wani abu da aka yi don tsamo su daga cikin wannan matsalar, wanda hakan ya sa suka yi kira ga gwamnati, musamman gwamnan jihar Dikko Umar Radda, da ya shiga lamarin nasu ko za a sama masu mafita.
Mun kai ma gwamnatin jiha ta hannun sakataren gwamnati, har yanzu ba mu ga wani matakin da gwamnati ta ɗauka ba. Mun ɗauka mun kai ma ita kanta hukumar TCN kai tsaye. Ni da nake magana, ni aka wakilta na je na kai mashi shugaban gaba ɗaya wanda ke Kano. Mun je mun zauna da shi, mun ɗauki kusan minti 30 muna tattaunawa, kuma da kanshi ya tabbatar man da cewa za a ɗauki mataki, amma ba ɗauki matakin komi ba har zuwa yanzu da nake gaya maka.
Kiran da gare ni wannan gwamnati mai adalci, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta dibe mu da idan rahama. Alhamdulillahi, bukatan mu kenan.
Gidan haya ma muke da iyalinmu. Ka gani? To a taimaka mana mu samu Mu gyara inda muke ciki.
Muna yi Allah godiya, Allah ya ba mu gwamna mai ilimi. Mun san cewa zai yi amfani da ƙwaƙwalwarsa da ilimin da Allah ya bashi wajen ganin cewa wa'annan bayan Allah ba su wuce gwamna ya gina masa gidaje ba su kyauta ba, ba haɗuwa ba. Saboda haka muna fata cewa wannan kiran da muke yi, gwamnati mai adalci za ta yi duba da idanuwa na rahama, ta zo ta bincika kan binciken da muka ce.
Kafin haɗa wannan rahoto, sai da Jakadiya ta tuntuɓi ofishin hukumar rarraba hasken wutar lantarki da ke Katsina domin samun ƙarin bayani. To amma dai sashen hukumar da ke kula da buƙatun al'umma ya bayyana cewa ba su da damar da za su yi magana a kai sai sun samu umarni daga babban ofishinsu da ke Abuja.